Wurin wani ɗan adam yake yi ba. Dabarbarun mu ba sa ba mu, bin Allah ne suke ba mu. Mu tuna da alkhairan juna, mu tuna da abubuwan da suka haɗa mu a rayuwa sun fi abin da suka raba mu a rayuwa. Mu tuna ainihin alkhairan juna ga juna ya fi kasawan juna ga juna. Wannan duniyar da muke cikinta za mu batta. Abin da nake nema ko kake nema, duk duniya ba mai bayarwa sai Allah. Abin da yake hannunka ba mai tabbatar maka. An yafe wa juna, Allah ya ba mu ikon gyara gaba.
Allahu akbar.
An yafe.
An yafe.
Da musulunci ya sha bamban da kowane addini kenan. Da kowane addini za ka je ka samu ba su da wani constitution da ya tsara musu yadda za su yi cinikayya, halal, haram, duka kawai kowa yana abin da ya ga dama ne. Amma mu musulunci sai ya bi duk gaba bayan gaba, duk wani abin da ka san cewa mutum zai yi shi, ko mun kankantan shi, ya addinin da ya bi ka har cikin bayi, ya nuna maka ga yadda zaka tsuguna a bayi, to ina ne ba zai bi ka ba? Duk duniya babu wani addini da yake da cikakken tsari irin addinin musulunci. Saboda babu wani abin da aka yadda ka yi shi da ka, sai an ce ga yadda za ka yi. Yasa shine ma'anar shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, shine ma'anar al-islam din. Daga ran da ka ce ka zama musulmi, to motsinka, tuffan da zaka sa, sai musulunci ya gaya ma irin wanda zaka sa. Abincin da zaka ci, sai musulunci ya gaya ma irin abincin da zaka ci. Zama, hatta zama wannan, sai musulunci ya gaya ma irin zaman da yake so kai. Bacci, da zaka kwanta bacci, musulunci ya gaya ma irin kwanciyar da yake so kai. Sai da aka ruwaito ga yadda manzala yake kwanciya, yakan kwanta ya saka hannunsa akan wa? Akan wato ainihin ƙasan kumatunsa, ya ɗora haka kwanta, kuma yana kwanta ta dama. Sai da aka nuna yadda manzo Allah yake yi. An shiga bayi, musulunci sai da ya nuna yadda annabi yake shiga bayi. Ya ce annabi baya kallon gabas, ya hana a kalli gabas, ya hana a juya mata baya. An lura? In za ka sa takalmi, sai da musulunci ya nuna maka sa takalman ka ma akwai yadda ake so ka yi. In za ka fara sa takalmi, ka fara sa kafan dama. Idan za ka cire fa, sai ka fara cirewa kafan hagu, ita dama sai ta zama tawa ta ƙarshe. Sai annabi kuma ya ce kar ɗayan ku ya tafiya da takalmi ɗaya, ko dai ya cire su gaba ɗaya ko kuma ya sa su gaba ɗaya. Ka gaya min abu guda ɗaya wanda musulunci ya bar mutane kara zube. Duka sai da aka tsara mana yadda za mu yi. Shi yasa Allah ya ce a ya hasabul insanu an yutraka suda. Yanzu dan adam yana tsammanin za a bar shi haka kawai sagaga, ba yi da doka, ba yi da oda, ya abin da ya ga dama. Dole akwai abin da ake so ka bi na tsari, yadda za ka tafi a kan tsari. Hatta aski sai da aka nuna yadda aka yi wa annabi aski. Ta fara ta dama a yi hagu. Aka ce annabi yana san in za a yi, in zai abu ya ringa farawa da dama. In wanka ne sai ya fara da dama sannan ya tafi hagu. Alaula da dama ya tafi hagu. In kumba za a yanke maka, ce a fara yanke ma dama sannan yawa. In aski za a maka, ce a fara daga dama sai a yi na sai a hagu, saboda ka dace da sunnar manzo Allah. To babu wani addini da ya cancanci a yi rayuwa mai kyau a cikinta irin addinin musulunci. Yanzu akwai wani kirista da ya musulunta, kawai shi dalilin da ya sa musulunta, yana zaune ne sai yake ji ana azkar a gidan rediyo. Sai ya ji me an zo an ce to darasi na biyu za mu tashi akan addu'an shiga bayi. Gobe a ce to darasi na uku za mu tashi akan addu'an shiga gida, addu'an fita daga gida, addu'an hawa abin hawa, addu'an kaza. A'a, sai ce shi musuluncin nan komai sai da aka tsare yadda za a yi shi kenan. Sai ce to gaskiya a hankalce dai ba yadda za a ce wannan addinin addini ne na ƙarya. Ya ce wala addinin gaskiya ne. Wannan shine silan da ya sa ya musulunta. To da kaga mu ba mara hatta kaya sai aka tsara yadda mace za ta sa kaya. Amma ka duba sauran addinan mana, kaga yadda mata ke zuwa wajajen ibada. Amma mu duk lalacewa mace ta san cewa in za ta yi ibada kaya Sitira take sawa ta dafa jikinta gaba ɗaya. Ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alaihinna min jalabibihinna. Musulunci kenan. Shi yasa wa'inda ba su suke, ina tausaya mutanen da ba su fahimci musulunci ba. Tausayi suke bani. Me yasa suke ban tausayi? Sun jahilci abin da ba su san shi ba. Wallahi da dama wanda kaga suna kyamun musulunci, ganin fa addini suke a matsayin wani addinin takura. Amma kai tsakaninka da Allah, kai kana jin wani takura a matsayinka na musulmi? Kai daɗi ma kake ji, saboda kana wata rayuwa da kai kake jin ka gamsu da wannan rayuwa. Amma tunda ba musulmai ba, su suna ganin yanzu mu an mana ƙaidi, ga yadda za mu yi, ga yadda za mu yi, komai sai an ce ga yadda za ka yi. To saboda a nuna maka kai ba dabba ba ne, ita dabba ce ba ta da control, komai yi take yi. To kai dan adam ne, dole a maka geji a ce ga abin da za ka yi, ga abin da za ka bari, ga abin da za ka lizimta. To shi yasa yanzu ya taho zuwa baban kasuwanci. To sai ya ce yanzu a kasuwanci yanzu ga abin da zai ce mana. Qala al muallif rahimahullah, mawallifin littafin Allah ya masa rahama ya ce: wa'lam anna shira'a wal bai'a halalun iza bi fi aswaqil muslimin ala hukmil kitabi was sunna. Duk abin da ka sani na kayan siye da siyarwa halal ne idan har a wannan abin siye da siyarwa ana siyar da shi ne a kasuwan musulmi. Kar ma ka yi tambaya abin da ake siyarwa, ka san halal ne in dai a kasuwannin musulmi ne wanda aka yi masa hukunci akan littafin Allah da sunnan annabi. Min gairi an yadkhulahu tagrirun, ba tare da an shigar da wani abu na garari ba, aw zulmun ko zalunci, aw gadarun ko kuma yaudara, aw khilafun lil qur'ani, aw khilafun lil ilmi, ko wani abu da ya saba wa alqur'ani ko ilimi na addinin musulunci. To shi da malam sai ce na ataqidu, muna kudurtawa, annal bai'a wash shara'a halalun. Mutum ya je kasuwa ya siya ya siyar halal ne. Qala ta'ala, Allah ya ce wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Tuna Allah ya ce na halatta muku ku je kasuwa ku siya ku siyar, amma abin da na ce ban yarda ba shine kar ku ci riba. Sai Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Ya ku masu imani, kar ku ci dukiyanku ta hanyar ƙarya, illa an takuna tijaratan aw an taradin minkum, sai in ta hanyar kasuwanci ne ko kuma wani ya yarda da kanshi ya ɗauki dukiyansa ya baka. Amma kar ka yarda ka ci dukiyar mutum ta hanyar yaudara da garari. Wannan shine yafi sauƙi a yau. Za ga mutane kawai hanyar yadda za su cuce ka suke nema. Me yasa? Saboda me? Kowa bai yadda ya ci halal ba. Idan mutum yana sana'a, madadin ya haƙura da halal ɗin da take cikin sana'arsa, to sai kaga ya nemi wani abin da zai ƙara. A tunaninsa yawan yake kallo, baya duba kaɗan mai albarka. Haka idan mutum yana hangen yawa a cikin kasuwancinsa, to da wahala kaga bai ci haram ba, domin duk abin da zai sa ya tara kuɗi masu yawa zai yi su. Amma akwai ɗan kasuwan da shi kuma bai damu da yawan kuɗi ba, shi yana damuwa da rufin asirin da yake so ya samu a kasuwancin ne. To irin su ne suke yin arziki a kasuwanci, irin su ne Allah yake buɗa wa dukiya. Yanzu ko shago ka je ka duba, kaga shago dama hagu, kaga shago a dama, kaga shago a hagu, duka kaya iri ɗaya suke sayarwa, amma shi wancan ya haƙura da riba ɗan kaɗan. Idan ka je kayan da zaka saye shi 2,000 a wajen wannan, shi in ka je wajen shi sai ce maka 1 2. An samu ragin nawa? An samu ragin 200 ko? Ko kuma in ce 18, let's say 18, 18 nake son ce. Wannan 2,000 yake siyarwa, shi kuma wannan sai ce shi 1 18 kenan ko zai siyar maka. Kaga ka samu ragin nawa? 200. To sai kaga yanzu kasuwancin wannan yafi albarka fiye da wancan, dan shi wannan yana bin dan albarka ne, wancan kuma kuɗin yake dubawa. To sai ga an fincika kuma a shagon wannan. Haka kayan da wannan zai siyo ya siyar da shi a kwana 2, wannan kuma sai yayi sati zai kare. To wannan siyar wanda zai je ta yi ta kare da wuri je siyo, shi ke sa ya tara albarka masu yawa da kuɗi masu yawa da wancan bai tara ba. Ka lura? Yanzu ya ga wani yanzu ya kama ya buga mota ya tafi har Maraba, Ya je siyo kaya. Kuma ga shi a unguwansu, me yasa ya tafi can? Ragin da zai samu ne a ce yake gani. Ragin da zai samu ne. Wani ma ko kuɗin motan bai gani, amma dai tunda da za a rage zai je. Amma da zai lissafa kila kuɗin motar zai hada ya tafi, zai ga ai bai siya a unguwarsu. Amma bai ma hankalin shi bai ma kai ga wannan kuɗin motan ba. Wancan ragin, ka san me yasa? Saboda Allah yana so sai ya albarkaci kasuwancin wancan. Yasa ko sai kowa ya bar can ya tafi wajen shi.